Al'ummar Fage filin Embahead da ke Kano sun zargi malamin nan Sheikh Tijjani Bala Kalarawi da yunƙurin mallake filin da suka ce sun daɗe suna amfani da shi tun shekaru da dama da suka wuce, wanda a hukumance gwamnati ta bawa al'ummar wajen don su amfana. Sunusi Abdullahi Muhammad shi ne ya yi magana a madadin al'ummar Fage Embahead.
Shekaran jiya akwai wani taro da aka yi gidan gwamnati wanda wani malami, Malam Tijjani Bala Kalarawi, ya tashi yana ta'allaka cewa an ba shi filinmu na Embahead, wanda a gaskiya al'amari ba haka ba ne. Guri na ƙungiya ne, association, mutane masu yawa, mutum kusan 700 da wani abu, shekara kusan 70 da wani abu suke da mallakan guri, kuma sun wa guri takarda na certificate shekara 13 da wani abu da ya wuce. Kuma bayan haka ana biyan kuɗin ƙasa, ma'ana ground rent, duk shekara ana biya. Ina mai tabbatar maka har yanzu amma biya 2025-2026, ma'ana up to date. So wannan abun mamaki ne ƙwarai da gaske, wani bawan Allah ya taso ya je yana ta'allaka cewa an bashi guri. Ba mu san wannan magana ba, wannan maganan ba daidai ba ne. Muna kira ga mai girma gwamna, gwamna mai adalci ne. Shi idan aka je mai da abu irin wannan, haƙƙin mutane baya wasa da su. Don haka muna kira ga mai girma gwamna, wannan al'amari a tabbatar da adalci.
A nasa ɓangaren, Sheikh Tijjani Bala Kalarawi ya yi martani kan zargin da suke masa.
Mai martaba Sarki Alhaji shekara 80 ya bada wajen, ba na kowa ba ne, guri ne kowa ya zo ya ci arziki ya tafi, da bako da ɗan gari. Kuma akalla wanda suka mutu a wajen, mun yi lissafi, muna da mutum 100 da wajen 30 da wani abu. Mai da mu mutanen Fage kamar ba mu san abin da muke ba. Tsawon wannan shekaru ba abin da suka yi a gurin. Kowa zuwa ya daga garuruwan suka, mutum biyu ne kawai yan Fage. To sai na ga za a siyar da wani inyamuri. Inyamuri ne zai siya ta hannun Bahaushe. Kuma yadda labari yake zuwa mana ma, an sai da wajen. Bayan ina da grant da gwamna ya bani, ina da approval da KNUPDA ta bani, ina da kuɗin da na biya duka na komai da komai, da niyyar zan gina makaranta Tijjani Bala Kalarawi Girls Secondary School don amfanin al'ummanmu. Su ba mutanen wajen ba ne. In ma mutanen gurin ne, abin da za a gina ya fi abin zaman da suke a gurin. Ni ba da ni suke rigima ba, suna rigima ne da gwamnati. Da suna rigima a junan su waye shugaba. Akwai makanikai, akwai tsofaffin direbobi, akwai masu faci. Wajen shekara 10 kuma Kwankwaso ya yi revoking ɗin certificate ɗin nasu. To saboda haka sai na ga da a bar inyamuri ya zo ya shiga wannan gurin, gara ni nema a bani, kuma na nema an bani. A ƙarƙashin ƙasa ba mu sani ba sai suka sai da wajen. Yanzu akan rabon kuɗi ne hankalinsu ya tashi. Wanda ya sayi guri dama cewa ya yi sai an tada rumfar da nake tafsiri sannan ya fara bada kuɗi. Ka je gurin ka gani, ita aka fara tadawa, su suka tada rumfar da muke tafsiri. Da ya ga an tashi rumfar sai ya ce a eh to abin da gaske ne. To sai fara ba su kuɗi, kuma sun fara rabon kuɗin. To ni kuma da yadda suka tada rumfata ta tafsiri shekara 48 muna karatu a gurin, wallahi sai na tashe su. Lauyoyi ne suke musu dabara, wayo suke musu, su ban sani ba.
Game da wannan batu mun yi ƙoƙarin jin ta bakin ma'aikatar ƙasa ta jihar Kano. To amma har ya zuwa lokacin da muke haɗa wannan rahoto ba mu samu wani bayani daga gare su ba. Sai dai bayanan bayan fage da muka samu sun tabbatar da cewa dukkan ɓangarorin biyu suna da shaidar takarda daga ma'aikatar ƙasa ta jihar Kano. Takardar farko ita ce C of O da aka mallaka musu, an bayar da ita ne tun a shekarar 2005. Daga baya kuma a shekarar 2023, gwamnatin Kano ta sake baiwa Malam Tijjani Bala Kalarawi takardar mallakar filin ta Letter of Grant. Tun a wancan lokaci kuma mazauna Fage Embahead ɗin suka yi ta nuna rashin goyon bayan su kan matakin. Bayanan da muka samu dai sun nuna cewa yanzu haka akwai yiwuwar ma'aikatar ƙasa ta Kano za ta dakatar da ɓangarorin biyu daga ikirarin mallakar filin tare da tura su zuwa gaban kotu. Sunana Sa'id Aminu Sa'id daga Arewa Updates.
Kana son samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa? Maza lalaba Arewa Update. Za ka iya samun Arewa Update a shafukan sada zumunta.